Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hazi wa khalifna khairan minha. Ga wata sabuwar musiba da ta shigo mana wacce ake kiranta da suna prank. Magidanci ya kira abokinsa ko wani nashi ko wani makusancinsa, ya ba da namban wayan matarsa da sunan a prank da ita, a nuna za a neme ta da zina ko da soyayya. Wannan haramun ne. Ya ku magidanta, ku ji tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nisanci mafi yawa daga zato. Inna ba'da dhanni ism, lalle sashen zato zunubi ne. Wala tajassasu, Allah ce kar ku fita leƙen asiri, ku dinga bin diddikin juna, ku dinga nemo laifin juna. Wannan haramun ne. Abin da ya bayyana gare ku ga iyalanku ya bayyana. Duk abin da bai bayyana ba haramun ne ku dinga bin tajassus, in ba da Yusuf ba wanda bayi da kishin iyalinsa. Ka ba abokinka namban wayar matarka, ka bai wa yaranka namban wayar matarka, ko wani na kusa da kai namban wayar matarka dan a binciki laifinta, wannan haramun ne. Ku kuma mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsara abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce ku tsare a ɓoye. Subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Mataye na ƙwarai nagartattu, qanitatun ay muti'atun, masu da'a ne, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, masu tsarewa ne a ɓoye abin da Allah ya ce su tsare. Ku ji tsoron Allah. Aure ba abin wasa ba ne. Duk matar da ta sake ta ci amanar aure, ta saurari musibar da za ta same ta tun tana raye gabanin mutuwarta. Aure aya ce daga cikin ayoyin Allah. Aure sunna ce daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mijinki amana yake a gare ki, yana nan bayi nan amana ne. Ki ji tsoron Allah, ki tsare mutunci ki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Iza sallatil mar'atu khamsa."